Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode mai Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakonsa ga dukkan al'amuranmu, muna neman Allah subhanahu wa ta'ala gafarar zunubanmu, muna roƙon Allah tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukan da muke aikata maka mu dare da rana. Babu shakka mutumin da Allah ya shirye suwa, ya ɗora shi akan tafarki na sunna, ya ɗora shi akan karanta sa manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da ba za ka samu wanda zai karkatar da shi, ya ɓace shi zuwa ya aza shi ga wata karkatattar hanya wadda ba ta da asali a musulunci. Wanda kuma Allah a cikin amincewa shi ya ɓatar da shi, bai ƙaddarce shi da gane gaskiya ba, to ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba. Ina shirya cewa ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta haƙiƙa ne ta gaskiya sai Allah subhanahu wataala, shi kaɗai yake, bai da abokin tare a cikin mulkin shi. Na shirya manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah ce ya ku bayan Allah mu'minai wa'inda suka ba da gaskiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, ittaqullaha, abu dai na farko ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, wa qulu qawlan sadida. Idan za ku faɗi magana, to ku faɗi magana daidaitatta, wadda ta daidai da Qur'ani da hadisi, wadda ta daidai da maganganun magabata ingantattu. Wannan magana ya ƙunshi duk abin da za ka faɗa ko za ka rubuta a midiya ka tura, to ban Allah ka san abin da za ka faɗa ko za ka rubuta, to ka tabbatar da ya yi daidai da abin da ya dace a musulunci. Kar ka ƙirƙiri son ranka ko ƙazafi ko zambo ko suka ko abin da ya kamata su zuwa ga wani dan ya ɓata ma daidai ko ya ma ba daidai ba, kai ko ka tura. A'a, Allah ce ka faɗi magana ingantatta a duk inda ka samu kanka. A wurin kasuwanci, ka faɗi magana a wajen cinikinka na kasuwanci daidaitatta wadda ta inganta, wadda musulunci baka umarnin ka faɗa. Duk halin da ka samu kanka, al'amuranka gaba ɗaya na duniya da lahira, to ɓangaren magana ka san irin magana da ta dace ka faɗa wadda za ka samu lada a kanta. Idan ka yi wannan, ka tsare wannan, ya kai bawan Allah, sai Allah ya ce yuslihu lakum a'malakum. Idan kuka tsare gaskiya a cikin al'amuranku, a wajen faɗin maganganunku tsakaninku da ‘'yan uwanku, maganganunku da suka dace tsakaninku da wasu, da abin da za ku rubuce-rubuce a kan shi, in kun ka tsaya kun ka fake gaskiya daidaitatta, to Allah subhanahu wa ta'ala ce yuslihu lakum a'malakum, ayyukanku duka sai Allah ya kyautata su, ya gyara su, ya tsarkake su daga zunubai. Bayan kuma sai Allah haka sai Allah ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai ya gafarta muku zunubanku ta sanadin kun tsare maganganu na gaskiya, na rubuce-rubuce ne ko na faɗi, ya zan duk abin za ku yi kuna yin shi akan gaskiya, to sai Allah ya kyautata ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Babu shakka duk wanda ya wa Allah da'a, ya bi umarnin Allah na aikatawa a aikata, wanda Allah ya hana a aikata ya bar aikatawa, haka ya bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama ga dukkan al'amura, ce faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya samu rabo, rabo mai girma shine gidan aljanna. Babu shakka mafificiyar magana da tafi kowace magana a duniyan nan, wato ita ce magana Allah subhanahu wataala. Kowace magana a duniyan nan to tana ƙasa ga magana Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya ƙirƙiri magana ya ɗora ta akan saman Allah, magana Allah, to babu shakka ya kafirta. Mafificiyar magana ita ce magana Allah subhanahu wataala. Haka mafificiyar shirya wanda za ka bi ka shiryu ka zama na ƙware a wurin Allah, to shine bin karanta son manzo sallallahu alaihi wasallam, shine bin shirya ta, bi abin da ya ce ka yi, bar abin da ya ce ka bari gurgurdan ikonka. To Allah ya ce in tuti'uhu tahtadu, in kun ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan al'amuran ku na addini da na rayuwarka ta duniya, to kun shiryu. Wa sharral umuru, mafi sharrin al'amurra, al-muhdathat, wa'inda an ka kirkiro an ka jingina, an ka kirkiro an ka jingina ga addinin musulunci, kuma abin da an ka jingina ga musulunci bai da asali, bai da tushi, babu shi, ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba, kuma bai da asali a musulunci.
To wannan babu shakka duk abin da an ka ƙirƙiro an ka jingina ga musulunci, to wannan bata ce. Wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da an ka ƙaga an ka jingina, komi daɗi ne a cikin addini, in dai Allah ya ce bai ce a yi shi ba, manzo rahama sallallahu alaihi wasallama bai ce a yi shi ba, sahabbai kuma ba su yi ba, kuma ba su karanta suwa ba, kuma ba su ce a yi ba, to babu shakka wannan bid'a ne. Dukkan bid'a kuma bata ce a musulunci. Duk wanda ya kirkira abu ya jingina ga musulunci, to wannan kirkirar ta zan bid'a a cikin musulunci. To kuma bid'a kuma bata ce, kuma wannan bata din za ta shiga wata da ita da wanda ya aiki aikata ta. Saboda ka bayan Allah mu kiyaye, ba komai za a karanta ma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba. Duk galibin wasu abubuwa ƙirƙire-ƙirƙire ne aka jingina ga musulunci, kuma ba su da asali ga musulunci. Kakka dibi yawan masu yin shi, kakka dibi girman masu yin shi, dibi girman wanda ya faɗi maganar. A da wane da wane suna yi, ƙasa da ƙasa suna yi, wannan ba shi ne addini ba. A dibi girman maganar da aka gaya maka ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kowace magana ƙasa take gare ta a duniyar nan. Kakka ga yawan masu yi su ta sama da hankali, ko a'a masu mulki su ta sama da hankali, ko su malamai su ta sama da hankali. A'a, nemi karanta so manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare, sai ka huta kawai da wani sauƙi burutsu a cikin wannan duniya. Ya ku bayan Allah, ina wasiya da ne karan kaina da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin dukkan al'amuranmu. A taƙaice wannan khutba tana karanta da mu cewa ka kiyaye Allah, shi kuma Allah sai ya tsare ka, ya kiyaye ka. Ka tsare Allah ga dukkan lamuranka. Idan ka yi wannan, shi kuma Allah sai ya tsare ka. Ya kai bawan Allah, abu ne na farko ka sani, kai dai bawa kake zuwa ga Allah mahaliccinka. Bawan Allah kake, domin Allah shi ya halicce ka, kun bai halicce ka don komai ba, ya halicce ka don ka bauta mishi. Duk wani abin da za ka yi duniya, to ya yi ma shi ne don ka ji daɗin bauta mishi. Bai halicce ka don ka bashi arziki ba, bai halicce ka don ka yi mai wasu abubuwa ba. In ma ya baka umarni ya ce ka yi kaza a cikin musulunci, to amfanin wannan abin da ka aikata a cikin musulunci, amfanin shi gare ka zai dawo. Shi Allah ba riƙe zai ba, a gare ka zai dawo. To ka san dai kai bawan Allah kake, shine ubangijinka. Kuma a duk duniya baka da wani abin bauta bayan Allah, baka da shi, baka da wani wanda za ka bi umarni ne a wurin ibada, babu shi in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma Allah shine majibincinka, dukkan al'amuranka duniya da lahira, to Allah shi yake kula da su. Kuma kai bawa, ya zan wajibi gare ka ka jingina al'amuranka, komi tsananin su komi sauƙin su, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan ka yi wannan, kuma kai ka sani kana cikin yarda Allah subhanahu wata'ala. Kuma kai ka sani kai bawan Allah, kai ne mabukaci zuwa ga Allah. Wa antal faqiru ila Allah, kai ne mabukaci, kafi kowa buƙata a wurin Allah. Dan shi Allah mawadaci ne gare ka, ko ka bauta mishi ko kar ka bauta mishi, shi yana da masu bauta mai dare da rana. Ya Allah, ka san su ko baka san su ba, ka gane su ko baka gan su ba, to shi dai Allah mawadaci na ga duk abin da haka mishi. In ka ga dama ka bauta ma Allah, sakamakon bautar ta dawo gare ka. In kuma ka bijire, to nan shikenan kawa kanka. Shi Allah yana da masu bauta mishi dare da rana, a sama da ƙasa. Ka san su ko baka san su ba, ka gan su ko baka gan su ba, shi dai yana da masu bauta mishi, wanda kuma da ya ba su umarni, la ya'suna Allah ma amrahum, ba su saba ma Allah ga duk abin da yake su. Ba irin ka ba ne, Allah shi ce kai nan, kai ko kai nan, tsaya nan, kai ko ka daga. Su la ya'suna Allah ma amrahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Duk abin da Allah ke ba su umarni su aikata, su tsaye suke, a shirye suke su aikata wannan. Saboda me? Sun san don bauta Allah ya halicce su. Al-muqaddiru alayka, kuma Allah shi yake kaddara komai zuwa gare ka, shi yake kaddara komai gare ka. Saboda haka ba za ka ɓoye, ba za ka zama mabawayi a wurin Allah ba. Duk yanda ka ƙasaita, Ka girma, ka bunƙasa, wallahi ba za ka buwayi Allah ba. Duk jin daɗinka, duk mulkinka, duk isarka, duk kuɗinka, wallahi ba za ka buwayi Allah a cikin mulki ne ba. Abinda an wajibi gare ka kawai bawa, ka sallama zuwa ga Allah. Walan taghiba an sam'ihi, kuma ka sani duk abin da kake faɗa Allah yana ji. Kar ka ce ga abin da kake faɗa Allah bai jin shi, babu. Duk abin da kake faɗa a rayuwarka Allah yana jin shi, kuma duk abin da kake aikatawa Allah yana ganin ka. Don ka sani yana jin ka. Duk ƙulle-ƙullen da haka yi na makirci zuwa ga wasu ko sharri zuwa ga wasu, to Allah ya jiya kuma an rubuce. Duk abin da kake yi kuma, ku shiga nan lungu, kai ka shiga nan, to ya ganka fa. Kakka ce ga inda za ka shiga a duniyan nan inda Allah bai ganin ka, wallahi ya gane ka. Sannan kuma ga ka kai kana cin a cikin arzikin Allah, abin da ya baka arzikin shi ne. Kakka dibi dubararka da ƙarhinka da iya buɗarka sun ka baka abin da aga hannunka. A'a, a ganin dama te da amincewa te ya ɗauki wannan arzikin ya baka, ko ya ɗauki wannan mulkin ya baka, ko ya ɗauki wannan ilimin ya baka. To kuma yanzu ya baka su, kuma kaga zai kalle ka kuma ya za ka gudanar da su. Ya baka su a cikin mulki ne, kuma yana kallon ka yaya kake gudanar da kuɗin da ya baka, a ina kake sa su. Kai wanda ake ji a ce ka taimaka fi sabilillahi, za a wa musulunci aiki, kace an dame ka, to an dame ka. In dai musulunci za a wa aiki, ba za a fasa zuwa gare ka neman taimako ba, kakka ba suwa. Ni Allah ya ce in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kun ka juya baya, an ce ka taimaka ai kaza musulunci, kace ba ka yi, an dame ka, mallaman ga kullun suna zuwa. To Allah ya ce in ka kiya, in tatawallaw, in ka juya kace ba ka ba suwa, yastabdil qauman ghayraka, sai Allah ya kawo su wani yana ce yana so a roƙe shi, kuma la yakunu amsalukum, ba su zama mari wata irinka. Nan ka sani arzikin da aka gare ka Allah ya baka shi, mulkin da Allah ya baka wallahi ya baka don ya jarabce ka. Ka kiyaye Allah a cikin mulkinka, ka ji tsoron Allah a cikin mulkinka. Za a tambaye ka mulkinka da Allah ya baka, ilimin da Allah ya baka, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka, zai tambaye ka akan wani ilimin da ya baka. Wata takallaba fi ni'matihi, kuma ka dibi kanka a cikin ni'imar Allah. Duk abin da kake, ka shiga nan, ka fita nan, ka juya, a cikin ni'imar Allah, a cikin ni'imar Allah kake. Duk abin da muke yi muna a cikin ni'imomin Allah, kuma mun san in ba mu sani ba, shi ya san yayi mana ni'ima. Ko mu gode ni'imar da ya mai, mu bauta mai, mu gode mishi akan wani ni'ima, ko kan mu gode, ya dai yi mana ni'ima. In ka kasance kuma ba ruwanka da bai umarnin Allah, imma ila ghadabihi, ko ka kasance zuwa cikin hushin Allah ya kama ka bi ni'matihi, yayi ma azaba, babu ruwa ne. Saboda mi? Wannan cikin adalci ne ga Allah ya azabtar da kai, adalci ne ga Allah, bai cuce ka ba, bai zalunce ka ba. Don me yasa? Ya turo mai karantar da kai, ka bujiri, to adalci ne ga Allah ya azabtar da kai, bai zalunci ba ne, a adalci ne zuwa ga Allah na azabtar da kai. In kuma ka doge da ibada zuwa ga Allah, kana jin tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, haƙƙi wanda ya rataye a kanka, iyalanka, matanka, ‘'ya'yanka, sauran ɗaiɗaikun al'ummar da kake wakilta, ka kiyaye, to shi ma wannan ka shiga cikin rahama Allah. Wannan na daga cikin cika ta falala zuwa ga Allah, cikan mi cika falala Allah subhanahu wa ta'ala da ya gabawa ne. Na'am, ya kai ban Allah, ihfazillah, ka tsare Allah, ka kiyaye Allah, ya hafazuka, sai Allah ya tsare ka. Idan ka kiyaye dokokin Allah, idan ka bi umarnin Allah gwargwadon ikonka, to Allah zai kare ka daga dukkan wani sharrin da zai tunkaro ka, zai kare ka. Ihfazillah, ka tsare Allah, ka kiyaye Allah, ya'ani ihfazu hududahu, ka kiyaye dokokin Allah. Ya kai ban Allah, ka kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko. Idan ka yi wannan, to babu shakka Allah shi ko zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah, Ka kiyaye umarnin Allah da ya ce ka aikata kaza, ka kiyaye abubuwan da Allah ya ce kakka yi, to ka bar su gwargwadon ikonka. Ka kiyaye umarnin Allah, ka zan kullun kana mai lizimtat wato dokokin Allah, umarnin Allah. Duk inda ka samu kanka za ka yi kaza, to mi Allah ya ce akan wanga? In babu umarnin Allah da manzo Allah wannan aiki, to komai daɗin shi a duniya, to ka bar shi. In dai zai sama hasara, ka samu zunubi, to ka bar wannan aikin. Wa nawahi, ka kiyaye wato abin da Allah ya ce kakka yi, tare da mi? Tare da nisanta wa'ina abubuwa. Saboda haka faman fa'ala zalik, duk wanda aikata wa'ina abubuwa, ya kiyaye dokokin Allah, duk inda ya samu kanshi a halin da yake duniyar nan, ya san dai Allah yana ganin shi, yana jin shi, kuma zai ƙoƙarin shi iya ko ƙoƙarin shi ya kare zuciya ta daga umarnin shedan zuwa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ce faman fa'ala zalik, wanda aikata wannan, fa huwa min al-hafizin, to yana da cikin inda suka kiyaye lihududillahi, ga dokokin Allah, allazina madahahumullahu fi kitabihi jalla wa ala, wanda Allah ya yabi masu wannan aiki a cikin littafin shi. Shine Allah ya ce hadha ma tu'aduna bi kulli awwabin Hafiz. Wannan hadha, wannan inji Allah, ma tu'aduna, abin da an kai muku tattali ne. Menene kenan? Aljanna da abin da a cikin aljanna na sha'awa, na jin daɗi. Hadha ma tu'aduna li kulli awwabin, ga dukkan wanda ya mai da al'amuran shi zuwa ga Allah. Li kulli awwabin, ga dukkan duk abin da ya same shi a rayuwa ta duniya, ya jingina shi zuwa ga Allah, bai jayi wani ba, ya samu ya rasa, daga Allah yake. Hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da aka yi muku alƙawari insha Allah subhanahu wataala, li kulli awwabin, ga dukkan mai mai da al'amuran shi zuwa ga Allah, Hafiz, wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye dokokin Allah, kuma duk al'amura ne na duniya wato ya mai shi zuwa ga Allah. Ba yana yanzu ya fara kasuwanci, to sai ka samu wani, a samu wani malami, to ka san yanzu kasuwancin yanzu ba a tsaya, Allah ya ce tashi in taimake ka, saboda haka yanzu ga mutane kila suna, wallahi ya halaka ka. Kakka bari kuwa ka ce ga wanda ya sa ka gaba, babu mai sa ka gaba wallahi, sai da umarnin Allah. Kakka yarda a raba ka da imaninka, a raba ka da dukiyarka. Don galibin malaman tsibba yanzu sun fi ƙarfi, sun fi kima ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Saboda mi? Suna masa rubuce-rubuce ko layu akan kasuwanci, ai an saka gaba, kaga yadda an kawo ni balan. Zo riƙe Allah, riƙe Allah, bi umarnin Allah, riƙe azkaru dare da rana, safiya da maraice. Idan ka riƙe, babu ɗan adam da zai zo kuwa ya cutar da kai, sai da umarnin Allah. Kuma kafin ya zo shi Allah ya sani kana tsaye iya ƙoƙarinka a wajen bauta mishi, to zai ƙoƙari shi ko shi kare ka. Haza ma tu'aduna, wannan shine abin da aka yi muku tattale, shine na aljanna da abin da a cikin aljanna na jin daɗi, da wanda idanu jiya ta gani da ma wanda bata gani ba. Gawa li kulli awwabin, ga dukkan wanda ya mai da al'amuran shi zuwa ga Allah, Hafiz, wanda ya kiyaye dokokin Allah. Haka kuma man khashiyar rahmani bil ghaibi, wanda ya ji tsoron Allah a fake, shi shi kadai, wani sabo zai sai ya ji tsoron Allah ya bari. Duk inda ya samu kai ne a gaibi, zai kiyaye da dokokin Allah, babu ruwa ne shi, duk inda sun ya san Allah yana jin shi, yana ganin shi. Bayan nan kuma waja'a bi qalbin munib, ya zo a wani Allah da zuciya mai mai da al'amari zuwa ga Allah, da zuciya mai mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah maɗauki sarki kuma ka siffofin wasu ce atta'ibuna, su ne masu yawan tuba zuwa ga zunuban da suke aikatawa. Ya sun ya aikata laifi zuwa ga Allah, zai dawo ya ƙasƙantar da kanshi zuwa ga Allah domin Allah shi gafarta mai shi ya wannan zunubi. Al'abiduna kuma su ne masu yawan ibada tsakaninsu da Allah dare da rana, suna cikin da wanda Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, suna nisantar da jikunkunansu daga shimfiɗa. Ga shimfiɗa ne ya dawo ne, me yake bauta ma Allah. Alhamiduna, masu gode ma ni'imar da Allah ya ba su, masu gode ma ni'imar da Allah ya ba su, ni'ima ta lafiya ta, ni'ima ta hankali ta, ni'ima ta arziki ce, suna gode ma Allah su ne.
As-sa'ihuna, masu yawan azumi, masu yawan azumi na nafila da na farilla, masu yawan neman ilimi. Arraki'una, masu yawan ruku'i a cikin jam'i, sallah jam'i ba ta kubce mishi, inda ya yi ruku'i tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Allah. As-sajiduna, kuma masu yawan sujada tsakanin su da Allah. Al'amiruna bil ma'rufi, masu umarni da aikata alkhairi. Duk ya ga abin da shari'a ba ta kyamata, ya iya ka ƙoƙarin shi. Sannan annahuna anil munkari, masu hani kuma daga abin da shari'a ba ta son a aikata. Sai Allah ya ce wal hafizuna li hududillahi, masu kiyayewa, wal hafizuna li hududillahi, masu kiyaye da dokokin Allah, masu kiyayewa da dokokin Allah subhanahu wataala. A ƙarshe Allah ya ce wa bashiril mu'minina, kawa mu'mine bushara masu wannan sifa cewa suna da gidan aljanna idan Allah ya karɓi rayukansu. Ya ku bayan Allah, ihfazillah, ya kai bawan Allah, ka tsare Allah a cikin imaninka, ka wanki imaninka, ka gyara imaninka a tsakaninka da Allah, kaka gurɓace imaninka. Walam, ka sani, annallaha lam yakhluquka, ya bawa ka sani Allah bai halicce ka ba abasan, ha kawai don haka mai wasa, bai halicce ka don ka yi wasa a duniyan nan ba. Walan yatrukuka suddan, kun bai bar ka banza ba, ya halicce ka don ka bauta mishi, kuma ya aiko mai karantar da kai irin nau'in bautar da yake so, ba irin wadda kai kake so ba. Ya halice ka, ya turo maka a karantar da kai mai karantar da kai irin nau'in bauta shi Allah yake wanda yake so. Sai Allah subhanahu ta'ala ce afa hasibtum, shin ku kuna tsammanin cewa annama khalaqnakum abathan? Allah ce shin kuna tsammanin cewa mun halice ku don ku yi wasa a duniya? Haka kawai, haka kawai ka zamna duniya, ka ci arzikin Allah, ka ci ni'imar Allah, kai sharholiyarka haka kawai don wannan Allah ya halice ka. To Allah bai halice ka don wannan ba, ya kai bawon Allah. Bai halicce ka don wannan ba, bai halicce ka don kai abin da za ka yi a duniyan nan wanda ya saba musuluncinka ba. Ka samu hidima ta biki, kai iya duk abin da kake so, hito na to a wurin saba ma Allah. Allah ya ni'imtar da kai, kai abin da kake so da kuɗinka a wajen saba ma Allah. To Allah bai halicce ka don wannan ba. Afasibtum annama khalaqnakum abasan, shin kuna tsammanin mun halicce ku ne don wasa? Wa annakum ilaina la turja'un, kuma kana zaton cewa, Allah ce kuna zaton cewa la turja'un, ba za ku koma zuwa gare mu ba. To za ka koma zuwa ga Allah, duk za mu koma zuwa ga Allah. Allah yana karantar da kai bawan Allah, ana faɗakar da kai. Afahasibtum, shin kuna tsammanin cewa annama khalaqnakum, Allah ce mun halicce ku abasan, tun kawai ku abin da kuka dama a duniya. Wa annakum ilaina la turja'un, kuna tsammanin cewa in ji Allah ba za ku kuma zuwa gare shi ba? Wallahi ya Allah, duk za mu koma zuwa gare ka, tabɗi mu za mu koma zuwa gare ka. Isma ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ka saurara ila wasiyyati nabi sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga wata wasiya wadda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi ga dan Abbas. Fa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu khalfan nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman, na kasance ina bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana. Fa qala, sai manzo Allah ce ya gulam, ya kai yaro, ihfazillah inni uallimuka kalimatin. Manzo Allah ce ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, ina so in sanar da kai wasu kalimomi. Waɗanne irin kalimomi ne? Sai manzo Allah ce ihfazillah, ka tsare Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka yi amfani da dokokin Allah duk inda ka samu kanka. Idan ka yi wannan, ya hafazuka, shi ma Allah zai tsare ka. Ka kenan sharaɗi ne, in ka kiyaye dokokin Allah gwargwadon ikonka, to shi ko Allah zai kare ka ga dukkan wata cuta wadda za ta tunkaro ka, zai kiyaye ka. Idan ka kiyaye Allah, duk abin da kake buƙata zuwa gare shi kuma za ka samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dan Abbas, idza sa'alta, in za ka yi roƙo, in za ka roƙo, fas'alillah, Ka roƙi Allah shi kaɗai. Ashe buƙatocinka, ya kai bawan Allah, duniya da lahira, ba a yarda ba, ba amince ka kira kowa ba don buƙatarka. Shi Allah shi kaɗai za ka roƙo. Duk abin da za ka roƙo, abin da za ka tambaya, to tambaye shi, nashi ne, kayan shi ne, shi adda abi ne, kuma yana shirye yake a duk lokacin da kake buƙata zuwa gare shi, shirye yake a duk lokacin da ka roƙe shi. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watu da'i idza da'ani, amma sharɗi falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda bayan Allah, kakka roki kowa ga bukatocinka na duniya, jingina kowa, tura kowa, zo tsarkake tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Shi kadai zai iya yaye ma cutar da take damuwarka, shi kadai wallahi, shi kadai zai biya ma bukatocin da a gare ka, shi kadai. Yace wa idza sta'anta, in za ka neman taimako kuma a matsalolinka, duk wani mutum duniyan nan, komi girma ne, ture shi, bai isa ba, shi bai mallaka maka ne komai ba, ballantana ya mallaka maka. Ban Allah, laruri sun saka ka gaba, kila bashi ya saka ka gaba, kuma yanzu Allah ya ba mu mataki, to tsaya ka roki Allah, nemi matakin da za ka roki Allah shi walwale ma wannan bashin. A'a, ba wai zuwa za ka yi inda boka ba don ya toshe bakin mai biyar bashi. To mun ji ya toshe bakin mai biyar bashi, to ranar alkiyama ya za ka yi? Ya za ka yi da haƙƙi ne? Ana biyar ka bashi, baka da abin da za ka biya, wallahi to koma ga Allah, shi zai hore ma abin da za ka biya bashi. Nemi malaman suna su karantar da kai addu'o'i wa'inda za ka ci gaba da tsakaninka da Allah mahaliccinka, wanda in ka bi su ka kiyaye su, Allah zai yi salama bashin da aka biya ka. Ba ka zo inda boka ba, shikenan a taushe ma bakin malami ko a yi laya, a zo a samu dutse a taushe, kenan ka kare da shi. Wato shi awawa, wallahi kai awawa, kai awawa, kai da ka lalata kanka wallahi. Allah ta'ala shi gafarta mana. Yace idza za ka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimako a wurin Allah. Wallahi tallahi, a duk duniya ba wanda ake neman taimako sai Allah shi kadai. Ba wanda kake neman taimako ga dukkan al'amuranka na duniya, mutum dai babu shi. Kai ho kace iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka za mu neman taimako. Manzo Allah ya faɗi wannan magana, bai ce a neman taimako gare shi ba, ya ku bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa idza ta'anta, shi ya faɗa mana wannan hadisi, ya ce fasta'in billahi. Ka a ce wai ba a neman taimako ga manzon Allah. To manzon Allah ya karanta da mu wannan hadisi, kuma Allah ya karanta da mu iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'inu, Allah gare ka kai kadai muke neman taimako. Wa alam, ka sani ya kai bawon Allah, annal ummata, haƙiƙa duk al'ummar duniya, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, wallahi da duk duniya za su taru, kowane ya kawo ta shawara, za mu mun gane wani ya shiga cikin wani hali, ya za mu yanzu mu amfani da shi wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lan yanfa'uka, wallahi ba za su amfani da kai bi shay'in, da komai ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, abin nan kuma qad kataba Allahu laka, Allah ya riga ya wajabta sai abin ya same ka. An zo dab da gabana, saboda ka yaku bayan Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Wa in ijtama'u, in kuma al'umma ta taru, ala an yadurruka, za su cutar da kai, za su yi ma makirci, za su yi ma kulle kulle, to mai da al'amarin ka zuwa koma ga Allah, ƙyale su, ba su su yi ta yi, kai dawo rungumi Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya ce lan yadurruka, ba za su cutar da kai da komai ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, kada katabahu Allahu alaika, wanda Allah ya rige ya kaddarci wannan abin zai same ka. Kuma da ya same ka duk, to mai sai shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar sai zuwa ga Allah. Turawa ne ya saka ni gaba, turi jallina ya kare, ya kare, wani yayi kaza yayi kaza. A'a, ban Allah, hutu da hankalinka, ka koma zuwa ga wanda ya halice ka. Kai dai riƙe dokokin Allah, kai dai bi umarnin Allah. In ma'aikaci kake, wallahi koma ga Allah.
Riƙe azkarun da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya karanta da mu dare da rana. Akwai na safi, akwai na rana, akwai kuma na koyo shi ana iya yi tsakaninka da Ubangiji. Kana cikin mota azkaru, kana tafi azkaru, kafin ka shiga gida azkaru, kafin ka kwanta azkaru, ka tashi daga bacci azkaru, ka fito daga gida azkaru, kana tafi ga hanyar azkaru. Wallahi tallahi in ka tsara wannan, babu dan adam din zai cutar da kai sai abin da Allah ya umurta. Allah ta'ala shi gafarta mana. Kuma lokaci akwai sai, amma insha Allah a takaicin takanta, ya ku bayan Allah, wato mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wannan rikita rikita da tashi tashen hankulan da ya muna yawa, mun riga mun saki dokokin Allah. Kalla gaskiya shine sababi. Mun riga mun saki dokokin Allah, mun ce sai wani da wani shi kaɗai zaki za su iya, kuma wani da wani ba za su iya ba. Mu dawo zuwa ga Allah. Kowa tsakanin shi da Allah ya san bawa yake ga Allah, ya bauta ma Allah gwargwadon ikon shi, ya kiyaye haƙƙin masu haƙƙi a tsakanin shi da ƴan uwansa, ya kiyaye babban haƙƙin da a tsakaninka shine Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ka shirya da mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah ka shirya da mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah ka girmama musulunci da masu girmama musulunci. Allah ka girmama musulunci da masu musulunci. Allah ka kaskanta da kafirci da masu kafirci. Ya Allah, duk wanda yake zulmu gudu da zagon ƙasa da wani makirci zuwa ga musulunci da musulman, Allah ka mai da wannan makirci zuwa gare shi. Allah, duk mai kulle-kullen sharri zuwa ga bayinka na ƙwarai, zuwa ga musuluncinka, garin ciyasi ya tarwatse, Allah ka mai da wannan makirci zuwa gare shi. Allah muna roƙonka, wannan tashi-tashen hankula da rashin zama lafiya da rashin kwanciyar hankali, Allah muna roƙonka, duk wanda yake buƙatar wanga ya ƙare, Allah ka taimaka mishi da ƙarfin gwiwarka. Allah ka taimaka mishi, ka ba shi ikon iya abin da iya. Wanda kuma bai son ganin cewa wannan abin ya ƙare, Allah bayinka ne, abincinka suke ci, suna juyawa a cikin ni'imominka. Allah ka yi maganin ƙididarai waɗanda sun kafi su a duniya. Allah in masu shiryuwa na, Allah ka shirye da su. In babu shiryuwa a cikin rayukansu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Matattunmu Allah ka gafarta mana. Allah ka biya, ka gafarta musu. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah dukkan wani mai buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mai ita buƙatar ta alkhairi. Allah ka shige mana gaba ga dukkan al'amuranmu. Shugabanninmu na mulki da masu addini, Allah ka shige musu gaba. Allah kar ka bar su da dubarar kansu. Ya Allah ka shirye matasanmu. Allah ka shirye matasanmu maza da mata daga shaye-shaye. Allah ka shirye da su. Allah ka aza su ga hanyoyi na kirki. Allah ka taimake mu da alkhairinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.